أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Bidiyon mu na yau yana da matuƙar muhimmanci, kuma muna ba da shawara a kalle shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin za mu yi bayani ne akan yadda za ka yi ka kare kanka, ka kare lafiyanka da kamuwa da ɗaya daga cikin cututtuka mai haɗarin gaske kuma mai wahalan magani. A wannan bidiyon za mu kawo muku bayani ne akan cutar nan na hepatitis, kuma za mu faɗi hanyoyin da ake kamuwa da wannan cuta, sannan kuma mu faɗi alamomin wannan cuta, sai kuma mu faɗa muku magani na wannan cuta ta hepatitis. Kafin nan, 'yan uwa masu daraja, muna roƙon arzikinku da ku duba daga ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. A hepatitis ƙwayan cuta ce da take wato illata hanta. Wato ita wannan cuta idan ta kama ɗan adam, to takan sa hantansa ya riƙa ɗaukan zafi, kuma yakan kai ga hantan ɗan adam ya fuskanci wasu daga cikin matsaloli. A daga ciki, ana sanadiyan wannan cuta ɗan adam na iya kamuwa da kansan wato hanta, wato liver cancer kenan, ko kuma ya samu failure na liver ɗin shi, wato libansa, hantansa ta daina aiki, ko kuma a hantan shi ta samu matsala saboda zafin da take ɗauka. Wannan daga cikin illolin da wato wannan cuta ta hepatitis take ma ɗan adam kenan. Muna da ire-iren hepatitis kaman guda biyar. Wato muna da hepatitis A, muna da hepatitis B, muna da hepatitis C, muna da hepatitis D, muna da hepatitis E. Wa'innan su ne kalan wato ciwon hanta da muke da su. Wayanda kuma suka fi illa wato su ne hepatitis B da C, su suka fi zama chronic. Amma A takan ɗan yi ne na ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma wani lokaci da kanta sai mutum ya samu lafiya. A hanyoyin da ake kamuwa da cutan hepatitis shine wanda ya kamata mu san su mu kiyaye, saboda ko da baka da wannan cuta, idan baka san wayannan hanyoyi da ake kamuwa da ita ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko cikin sauƙi mutum na iya kamuwa da ita. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Hanya na farko shine ana kamuwa da wannan cuta ta hanyar saduwa ba tare da wani shamaki ba, wato unprotected sex kenan, wato saduwa tsakanin namiji da mace, jima'in da aka yi ba wani shamaki. Wato in ka kwanta ko kika kwanta da wanda yake ɗauke da wannan cuta, ke ma kina iya kamuwa da shi, ko kuma in ka kwanta da wanda take ɗauke da wannan cutan, kai ma kana iya kamuwa da ita. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu da ake kamuwa da cutan shine fluids, wato ruwa-ruwa, abu mai ruwa-ruwa. Misali, da mai ƙwayan cutan hepatitis ruwan jikinsa ko miyau ko maniyinsa zai shiga jikin wani wanda baya da wannan cutan, wanda baya da cutan nan zai iya kamuwa da wannan cutan, wato abubuwa mai miyau. Shi yasa masana lafiya suke ba da shawara cewa yana da mahimmanci a mu daina cin abinci da cokali guda. Misali, wannan na cin abinci ya baka cokali guda, ko kuma a ruwa ko shayi Wani ya sha shayi ko wani ya sha ruwa, the same kofin da ya sha wannan ruwan ko ya sha wannan shayin ka sha ba tare da an wanke kofin nan an tsarkake shi ba, saboda wannan fluid din, wannan ruwa din ko miyo din mutum yana iya mutum wanda yake da cutan yana iya ba wani. Sai kuma abin da ya shafi allura da za a ma, ko da yake yanzu ci gaba ya kai gaba a cika yi ba, to amma ko da bisa kuskure wani zai kwatanta ya ma, yana da kyau ka san wannan shine kakka yadda ka yi sharing allura da wani, ma'ana amma wani allura kai ma amma wannan the same allura. Wannan shi ma hanya ce da ake kamuwa da cutan hepatitis. Sai kuma daga cikin hanyoyin da ake kamuwa da wannan cuta shine wato mace mai ciki tana iya ba ɗan da take ɗauke da shi, shi ma hanya ne da ake kamuwa da wato cutan hepatitis. Sai kuma shan giya da yawa, wato shan giya, alcohol, wato mutum yana yawan shan giya yana iya kamuwa da cutan hepatitis. Sai drugs, ƙwayoyi, mutum ya sha ƙwaya ba bisa ƙa'ida ba, ya riƙa shan ƙwayoyi ba bisa umarnin likita ba, shi ma yana daga cikin hanyoyi da ake kamuwa da wannan cuta ta hepatitis. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin alamomin wato cutan hepatitis B. Wani irin alamomi ne wannan cuta ke da shi na hepatitis B? Ya za a yi idan ka ji waɗannan alamun? Wani lokaci mutum na iya yana da cutan, amma sai ya zama alamomin ba su bayyana ba saboda cutan bai zama chronic ba. Wannan shi yasa wani lokaci yake da muhimmancin mutum ya je ya gwada, ya san status ɗin shi, ya san matsayinsa, shin yana ɗauke da wannan cuta ko bai da shi. To amma ga wasu daga cikin alamomin idan cutan ya kama ɗan adam kuma ya daɗe a jikin ɗan adam ya fara zama kamar chronic. A daga ciki shine mutum zai yawaita jin gajiya da kasala, zai ji bai son yin komai, yana jin gajiya, yana yawan jin kasala, alama kenan na cutan nan. Duk da cewa wannan alaman da muka ambata wasu cututtuka na idan irin wannan alamomi, shi yasa kamar yadda muka sha faɗa muku cewa ko da yaushe aka faɗi alama to ka je, ba wai ana nufin ka ce ka kamu da cutan ka yanke kanka hukuncin kamuwa da cuta ba, a'a, ka je asibiti wajen ƙwararren likita ya gwada ka, shine zai tabbatar da kana da cuta ko ba ka da shi. Wayannan dai kurin wani abin da zamu iya cewa kamar enlightenment ne, kamar ilimtarwa ne wanda zai baka dama ka san abubuwan nan domin kulawa da lafiyanka. To sai alama na biyu shine mutum zai yi losing din hepatitis din shi, ma'ana ɗanɗanonsa zai ji bai jin daɗin cin abinci, bai son cin komai, shi ma alama ne na cewa mutum na ɗauke da wannan cuta ta hepatitis B. Sai kuma rama, wato za a ga mutum yana ramewa, irin dai raman da za a ce ba zata, irin rama, wani irin raman da zai bayyana kowa ya ga cewa kai wani na faramewa. To irin wannan alama ce ta wannan cuta ta hepatitis. Idan ɗan adam cutar ne ya fara zama chronic, to canza fatan shi kan canza, fatan jikinsa, skin ɗinsa yakan canza ya fara komawa kore, haka idanuwansa na canzawa ya fara zama kore, shi ma alama ne daga cikin alamomin cutan hepatitis B. Sai kuma ciwon gaɓoɓi, gaɓoɓinsa za su riƙa ciwo, shi ma alama ne. Yawan zazzaɓi, yau zazzaɓi gobe zazzaɓi, shi ma alama ne na hepatitis. In ka ga jikinka na ɗaukan zafi, kana yawan zazzaɓi, to yana da muhimmanci ka gaggauta zuwa ka ga likita domin sanin wani irin lalura kake ɗauke da shi, domin a yi maganin shi kafin ya yi tsanani. Kuma wannan cuta yana yawan sa jin amai ko kuma yin amai ɗin, shi ma alama ne daga cikin alamomin cutan hepatitis. A wayannan su ne alamomi. So idan mutum ya je wajen ƙwararren likita ya gwada shi ya ce yana da ɗauke da wannan cutan, ana warkewa ko ba a warkewa? Tabbas ana rabuwa da wannan cuta. Kai dai komai naka ka dogara ga Allah, kuma ka hada da addu'a a duk lokacin da kake karɓan magani. Don ba likitan da ya baka magani ba shine zai warkar da kai ba, ba maganin da ka sha zai warkar da kai ba, Allah zai warkar da kai. Shi magani asbab ne na samun waraka. Saboda haka akwai magani kuma tabbas ana warkewa. Bari mu ba ku ɗaya daga cikin magungunan da ake amfani da su don samun waraka daga hepatitis. In dai kai amfani da wannan maganin, da izinin Allah za ka samu waraka. Wani magani ne? Shine ka nemi garin Hulba. Hulba yana daga cikin magungunanmu na Islamic medicine waɗanda suke da tsananin, suke da matukan tasiri. Har ma akwai ruwaya na hadisi da yake cewa da mutane sun san abin da yake tattare da wannan ƙwaya ta hulba, da sun saye shi ko da awon zinari. So hulba yana da amfani sosai, kuma daga cikin amfani shi yana yaƙa, yana kashe ƙwayan cututtuka. Saboda haka za ka nemi garin hulba kamar misali gwangwani 5, sai ka nemi garin tin. Tin shine ɓaure a nan, wanda muke kira ɓaure da Hausa, shi ake kira tin. Sai ka nemi garin ɓaure, dukkansu sai ka niƙa su su yi nuƙui-nuƙui su zama gari sosai. Sai ka ɗebi wannan gwangwani ɗaya, ka ɗebi wannan gwangwani ɗaya, ka haɗa wuri ɗaya, ka motsa, sai ya garwaya ya zama abu guda. To sai ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali kana sawa a zuma, in kana sawa a cikin ruwan zafi, afuwan, ƙaramin kofi na ruwan zafi ɗin tafasashe. Idan ya huce sai ka tace wannan ruwan maganin, ruwan sai ka sa zuma cokali 2 ko 3, sai ka motsa ka sha. Za ka sha da safe, za ka sha maganin nan da safe, shi ma ka sake haɗawa ka sha da rana, ka sake haɗa ƙaramin kofi ka sha da daddare, ko in ce da yamma. Ana dai sha so 3 a yini. Za ka sha maganin nan na tsawon wata ɗaya. Idan ka gama sha, ka je ka samu likita ya sake auna ka, da izinin Allah inda ya hepatitis ne za ka samu waraka. Idan ka ga baka warke ba, ka maimaita. Wannan shine shawara. Tabbas duk wanda ya yi kuma ya dogara ga Allah zai samu waraka. A ga waɗanda suke son magungunan haɗin magani wanda muka haɗa da kanmu na daga cikin waɗannan cututtukan ko wasunsu, suna iya mana magana a namban wayan da muke ajiyewa a screen ɗin wannan bidiyo, sai su mana magana insha Allah azim, mu kuma za mu haɗa masu magani, za mu aika masu. Kowane irin lalura ne ko ma meye, kana iya mana magana ka tuntuɓe mu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku yi sharing bidiyon nan saboda wasu su gani su amfana. Mun gode, Allah saka da alkhairi.